Masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin irin wasu gagarumin nasarori da zakwakuran sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka samu akan 'yan tada kayan baya da suka jima suna adabar ƙasar, musamman ma dai masu kirarin jihadi a yankin na Tilaberi. A kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda jami'an su ƙara samun wasu nasarori da dama a cikin sassan ƙasar ta jamhuriyar Nijar. Yasa dai dan Allah za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin jin irin nasarori da sojojin ƙasar ta Nijar tare da haɗin gwiwar sauran jami'ai a Nijar ɗin suka samu. A kuma zalika dai za dai ƙara jin irin yadda har yanzu dai ƙasar ta Faransa ke yunƙurin ganin gwamnatin Nijar ta ƙyale ta ta koma ta ci gaba da haƙar ma'adanai na uranium, kamar yadda kamfanin Faransa na Orano yake buƙatar a ƙyale shi a da masa da lasisin sa ya koma su ci gaba da haƙar ma'adanai na uranium a cikin ƙasar ta jamhuriyar Nijar kamar yadda aka saba. Amma ma sauraro, kafin dai mu tsunduma gudanar rahotannin, idan wannan shine farkon zuwan ku wannan tasha mai suna Gido 24 TV, da dai mu so da ku danna mana subscribe kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka domin sauraron cikakkun rahotannin.
Zaman lafiya da kwanciyar hankali. A makon da ya gabata, runduna ta jami'an tsaro na gidan Duwan na yankin Damagaram sun aza hannu akan waɗansu 'yan sarande, inda aka samu fiye da lita 3,400 na isansi, aka kuma samu karton 87 na magunguna daban-daban. A gabacin ƙasa, a cikin jihar Diffa, jami'an tsaro na gudanar da ayyukansu ba kakkautawa na kawo ƙarshen dukkan wani aiki na 'yan ta'adda, musamman na kama waɗanda ke kai musu kayan masarufi da dai sauransu. Wannan wani ƙalubale ne ga waɗannan 'yan ta'adda. A maraicen Talata 3 ga watan Disamban 2024, runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na sintiri a yankin Difa ta aza hannu akan waɗansu mutane guda biyu wanda aikinsu shine ɗaukar abinci ko kayan masarufi a kai ma mayaƙan Boko Haram. Su da na mutane da jami'an tsaron suka kama, an samu motoci guda biyu tare da su, an samu kuɗi sefa miliyan 21 da jika 400 da jika 3 da dala 140, an kuma samu kuɗaɗen Chadi miliyan 12 da jika 600 da jika 13, sannan an samu naira miliyan 8 da dubu 457 da naira 50, sannan kuma an samu kayan gyaran motuna ko kuma babura da dama da motoci a tare da su. Ranar Litinin 2 ga watan Disamba, runduna da ke gudanar da ayyukan sintiri a cikin gundumar Gegime, rundunar tana zagaye ne a makiyaya ta yankin Kautan Barawu. A nan ta kama waɗansu mutane guda biyu wanda aikinsu shine kai ma mayaƙan Boko Haram abinci da kuma kayakin suke aiki da su. Hal ila yau dai, wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukanta na sintiri da kuma kariyar al'umma kusa da kasuwar Bulamari ta samu waɗansu mutane guda biyar. Wannan mutanen an samu kuɗaɗe tare da su kusan naira miliyan 9. Haka zalika wannan kuɗaɗe ne waɗanda ake zubawa domin gudanar da ayyukan ta'addanci. Wannan dai aiki ne wanda jami'an tsaro ke yi wanda yana ƙara ƙarya lagon mayaƙan Boko Haram da ke gudanar da aikin ta'addanci a cikin yankin na jihar Diffa. Jami'an tsaro na ci gaba da ayyukansu domin ganin cewa an kawo ƙarshen ta'addanci da ma'yan ta'adda a cikin waɗannan yankuna. A yankin Yamai, a cikin aikinsu na kawo kariya ga wannan babban birnin da kuma kewayensa, jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukan Operation Incin Ƙasa na ci gaba da ayyukansu maras misaltuwa. A cikin ayyukansu, jami'an tsaro sun aza hannu akan wani wanda aikinsa shine fataucin miyagun ƙwayoyi, wanda an samu kusan 'yan haɗiya 4,019. Haka zalika wannan take yake an damƙa shi ga ma'aikatar ƙasa wacce ke gudanar da ayyukanta na ka aza hannu akan masu gudanar da ayyukan fataucin miyagun ƙwayoyi ake kira OCRTIS a taƙaice. A cikin wata unguwa ta birnin Yamai, jami'an tsaro sun kama wani wanda aikin shine kawo goyon bayansa ga 'yan ta'adda. Shi dai wannan mutumin babban aikin shi shine sayan babura ya ayyuka ma 'yan ta'adda domin su gudanar da ayyukansu na ta'addanci. Wannan tuni an mika shi ga hukumomi domin hukunci a haushi. Wannan nasara da jami'an tsaro ke ta samu a dukkan ayyukansu na kare al'umma da kaddarorinsu, na yaƙi da fataucin miyagun ƙwayoyi, na yaƙi da waɗanda ke kai ma 'yan ta'adda kayan aiki, ke nuni da cewa jami'an tsaro suna ci gaba da ayyukansu. Wata tawaga a cikin wannan ƙasar tamu a yammacin ƙasa dama ga kogin Isa a cikin jihar Tilaberi, runduna mai sunan Operation Niyya na ci gaba da ayyukanta na kakkaɓo dukkanin wata maɓuya ta 'yan ta'adda domin kawo ƙarshen ta'addanci da kuma aikin ta'addanci. A wannan makon, runduna ta Operation Niyya ta samu nasara akan dukkan wani ɗan ta'adda ko kuma aikin ta'addanci. A cikin yankin Bodol, biyo bayan wani sahihin labari da aka samu, wata tawaga ta motoci ɗauke da abinci da ake kaiwa 'yan ta'adda Take yanke jami'an tsaro sun taro waɗannan motocin, inda suka kashe 'yan ta'adda guda uku, kuma suka samu sako 40 ɗauke da dawa da waɗansu damma na haci da kuma wani babur. Dare na 29 zoke 30 ga watan Nuwamba, kimanin ƙarfe 12 na dare da minti 30, an samu wani mutum akan keke. Shi dai wannan mutumin an gan shi ne dab da ma'aikatar kantoma na Torodi. Da ganin runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da sintiri a wannan yankin, sai ya da kayan da yake ɗauke ya ara na kare. Bincike ya tabbatar da cewa shi dai wannan mutumin yana ɗauke ne da nakiya wadda ke aiki da iskan gas da wasu kayayyakin da nakiyar ke aiki da su. Take yanke kwararrun jami'an tsaro na Genie Militaire suka gudanar da ayyukansu na tada wannan nakiyar, sannan kuma suka zagaye wannan wajen domin ba da tsaro ga al'umma da kuma kaddarorinsu. Hal ila yau dai wata runduna ta jami'an tsaro da ke gudanar da ayyukan kare al'umma da kuma kaddarorinsu ke gudanar da wannan aikin a yankin Banjo ta samu waɗansu 'yan ta'adda guda biyu akan icce. Su dai waɗannan 'yan ta'addan aikinsu shine haɗa wannan nakiya ta gargajiya, wanda kuma da ganin jami'an tsaro su ma a nasu ɓangare suka nemi arcewa. Take yanke jami'an tsaro suka buɗe musu wuta, sannan kuma suka samu kayan da suke ɗauke. An samu wasu kaya da a cikin su ka akwai sharjar na waya tafi da gidanka Motorola da kuma na'urori daban-daban da suke amfani da su wajen hada ita wannan nakiyan. Bayan ayyukan da jami'an tsaro suka yi na kare al'umma da kuma kaddarorin su, runduna ta Operation Niya na tabbatar da cewa jami'an tsaro na ci gaba da ayyukan su na kakkaɓo 'yan ta'adda da kuma kawo ƙarshen ta'addanci a cikin wannan jihar, inda suke ci gaba da gudanar da ayyukansu na kariyar al'umma da kuma kaddarorinsu. Hal ila yau dai a cikin jihar ta Tilaberi, hauni ga kogin Isa, musamman batun tsaro, komi na tafiya salum alum biyo bayan irin ayyukan da runduna mai suna Almahaou take nan tana yi na ganin cewa an kare al'umma da kuma kaddarorinsu da kuma ba da tsaro a cikin wannan yankin. A maraicen Litinin 2 ga watan Disamba, wata runduna da ke gudanar da ayyukan sintiri a cikin gundumar Filinge ta aza hannu akan wani wanda ake tunanin yana ɗaya daga cikin 'yan ta'adda ko kuma yana gudanar da ayyukan ta'addanci. Bincike ya nuna cewa bai da laifi, an sake shi, an ba shi damar ya je ayyukan shi na ci gaban wannan ƙasar. Runduna ta jami'an tsaro wacce ke gudanar da aikin rake al'umma da kuma kare al'umma akan hanyar nan mai tashi daga Mangaize ta yi Tiliwa. Akan wannan hanyar an samu hatsarin wata mota. Ita dai wannan mota ta faɗi ne da nisan kilomitar 18 da Tiliwa. Faɗuwarta ta yi ɓanna biyo bayan irin lodin da aka mata da kuma matsalar injin da ke ga motar. Shi dai wannan hatsarin an samu mutum uku wanda suka jikkata, wanda kuma take yanke aka kai su a yankin Mangaize domin a kula da su. Wannan ke nuni da cewa jami'an tsaro suna gudanar da ayyukansu ba kakkautawa na ganin cewa an kama al'umma ɗauki, kare su da kuma kaddarorinsu da tabbatar da tsaro a cikin wannan jiha. A cikin jihar Damagaram, a yankin runduna mai lamba 3 take gudanar da ayyukanta na wanzar da
Wannan dai su ne kaɗan daga cikin irin gagarumin namijin ƙoƙari da kuma nasarori da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka samu a sassan ƙasar, duba da irin ƙoƙarin da suke yi domin ganin cewa tabbas ƙasar ta jamhuriyar Nijar ta zauna cikin lafiya da kuma kawo ƙarshen ɓata gari da suke tada zaune tsaye a ƙasar, tare kuma da ganin duk waɗansu waɗanda ake haɗa baki da su domin cutar da al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar ƙarshen su ya zo, kamar da yadda sojojin ƙasar ta jamhuriyar Nijar suka bayyana. Yadda haƙar uranium ta janyo lalacewar dangantaka tsakanin Nijar da kuma ƙasar ta Faransa. A wata alama ta ci gaban taɓarɓarewar dangantakan sojoji da ke mulki a Nijar sun nuna ƙarara a shirye suke wajen korar Faransa daga kowane ɓangare na tattalin arzikin ƙasar, musamman ma haƙar uranium. A wannan mako ne kamfanin makamashin nukiliya na Faransa Orano ya ce gwamnatin sojin ta Nijar ta hamɓarar da shugaba Muhammadu Bazoum a watan Yunin shekara ta 2023 ta ƙwace ayyukan da ake yi na haƙo uranium a cikin ƙasar. Ƙoƙarin da kamfanin ya yi na komawa fitar da makamashin uranium ya gamu da cikas daga sojojin da ke mulki na tsawon watanni, kuma hakan ya jefa ta cikin matsalar kuɗi, kuma za a ji tasirin haka a faɗin ƙasar, duk da cewa Nijar na samar da ƙasa da kashi 5 na uranium da ake samarwa a duniya. A shekara ta 2022 ta samar da rabin uranium da aka fitar zuwa faɗin Turai. Saboda haka lamarin zai jawo wahala yayin da ƙasashen yamma ke fafutukar magance matsalar sauyin yanayi da kuma rage gurɓataccen iska da ke fita daga wutar lantarki. Ga shugaba Emmanuel Macron, wanda a halin yanzu yake fama da matsin siyasa a gida, ficewar kamfanin Orano daga Nijar zai zama babban ƙalubale gare sa. Saboda hakan ya zo daidai da labaran da suka daɗe suna fitowa daga ƙasashen Afirka Chadi ma ta sanar da kawo ƙarshen yarjejeniyar tsaro da Faransa, yayin da Senegal ta ce za ta rufe sansanin sojin Faransa da ke Dakar. Amma a kowane hali, rikicin da ke fuskantar Orano a Nijar yana a matsayin babbar ƙalubale ga Faransa wajen samun makamashin. Ƙasa mai tashoshin nukiliya 18 waɗanda ke samar da kusan kashi 65 na wutar lantarki, Faransa ta kasance a gaba wajen fitar da gurɓataccen hayaƙi daga ɓangaren wutar lantarki. Amma ƙarancin sinadarin uranium da ƙasar ke samarwa ya kawo ƙarshen fiye da shekaru 20 da suka gabata. Don haka cikin shekaru 10 da suka wuce ta shigo da kusan tan 90,000, kashi 5 na hakan daga Nijar. Kazakhstan, wadda ke da kashi 45 na abubuwan da ake fitarwa a duniya, ta kasance wuri mafi muhimmanci. Ci gaba ko kuma dakatar da ayyukan kamfanin Orano a Nijar zai janyo Faransa ta juya zuwa wasu wurare. Za ta iya komawa wasu wurare domin samun makamashin, ƙasashe irin su Uzbekistan da Austria da kuma Namibia. A bara, yayin da ƙasashen Afirka ta Yamma makwabtan Nijar suka saka mata takunkumai kasuwanci da ya janyo matsala wajen fitar da uranium, wasu sun yi amfani da damar wajen samun makamashin. Ma'adanan da Tarayyar Turai ke shiga da su daga ƙasar ya ragu da kashi 3, amma Canada ta maye gurbin su. Amma akwai alamu da ke nuna cewa akwai batun siyasa a ciki. Makamashin uranium Tarayyar Turai ke shigo da su daga Rasha ya karu da fiye da kaso 70 duk da tsauraran takunkumai da aka kakkaɓa wa Moscow saboda mamayar da ta yi wa Ukraine. Kuma tabbas Rasha za ta zama sabuwar babbar kawar shugabannin sojoji da suka ƙwace mulki a Nijar da makwabtanta Burkina Faso da Mali tun daga shekara ta 2020. Sojojin Rasha sun yi aiki tare da sojojin Mali a yankin da suke da masu ikirarin jihadi da 'yan kabilar Tuareg, yayin da kuma suke taimakawa wajen kare manyan jami'an gwamnatin mulkin soja a Nijar da kuma Burkina Faso. Don haka ko da yake Faransa da Turai za su iya nemo hanyoyin da za a bi don tunkarar rashin ma'adanan uranium daga Nijar, sauyin ba zai yi daɗi ba. Tabbas ƙasar ta Faransa za ta shiga cikin wani mawuyacin hali. Kuma ga zaɓe na ƙara gabatowa, wanda hakan zai ba wa Emmanuel Macron cikas. A cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ƙasashen Turai za su ƙara dogaro da Rasha da makwabtanta na tsakiyar Asiya ba tare da tunanin matsin tattalin arziki da hakan zai yi kan shugaba Vladimir Putin ba a wani lokaci mai muhimmanci a rikicin Ukraine. Bugu da ƙari, gwamnatin Nijar, wadda dangantakar ta da Tarayyar Turai ta kusan lalacewa yayin da ta raba gari da Faransa, ƙasar na ci gaba da neman wasu hanyoyi da za ta bi wajen ƙulla ƙawance da ƙasashen yamma. Tana duba yiwuwar ƙulla alaƙar kasuwanci da Iran, musamman wajen fitar da uranium ɗinta. Tuntuɓar juna tsakanin gwamnatocin ƙasashen biyu na ƙara zurfafa yayin da Firaministan Nijar Ali Mahaman Lamine Zeine ya ziyarci Tehran a watan Janairu. Jita-jita na yiwuwar ƙulla yarjejeniyar samar da uranium da Iran ɗin ta bazu a 'yan watanni da suka wuce. A halin da ake ciki, burin Orano na komawa haƙa da fitar da uranium daga Nijar ya citara idan aka yi la'akari da halin ba sani ba sabo na gwamnatin soja a Yamai. Ko a lokacin da aka hamɓarar da Bazoum a watan Yulin 2023, shugaba Macron ya yi Allah wadai da lamarin, ganin cewa ya kasance ɗaya daga cikin abokansa na siyasa da tsaro a Afirka. Yanzu dai ita dai kamfanin Orano ta shiga dai cikin wani mawuyacin hali. Paris ta amince da matsayar ƙungiyar ECOWAS, har ma akwai jita-jita cewa ta yiwu a shirye take ta ba da goyon baya idan ƙungiyar ta ɗauki matakin amfani da ƙarfin soja a Nijar don mayar da Bazoum. A cikin wannan yanayi na rashin daɗi da yarda, Orano ya kasance ramuwar gayya ga sojoji da ke mulki. Rawar da kamfanin na Orano ya taka wajen haƙar uranium a Nijar ya fusata 'yan ƙasar da dama a tsawon shekaru, a daidai lokacin da ake zargin cewa kamfanin na Faransa na sayan uranium cikin rahusa duk da sake inganta yarjejeniyar fitar da shi waje, wanda hakan dai 'yan ƙasa da dama suka nuna goyon bayan su domin ganin an yanke duk wata hulɗa tsakanin ƙasar ta Faransa da kuma ƙasar ta Nijar. A yanzu dai kamfanin Orano ta shiga tsalla-tsalla, tana duba hanyoyin da ya dace domin ganin ta koma Nijar ta ci gaba da haƙar uranium inda ta saba haƙa a baya. Sai dai kuma gwamnatin Nijar fa sun bayyana kan cewa sam hakan ba zai taɓa sabuwa ba. Kuma 'yan ƙasa su ma dai sun nuna ba su goyon bayan a sake dawowa ƙulla wata dangantaka da ƙasar ta Faransa. Shin masu sauraro, kuna goyon bayan da a ƙyale kamfanin Orano ta ƙasar ta Faransa ta ci gaba da haƙar ma'adanai na uranium kamar yadda ta saba, ko kuma a'a, kuna ganin kawai gwara a raba garin shine abin da zai fi? Da dai mu so da ku bayyana mana irin naku ra'ayin a sashen mu na kuma na ƙarƙashin wannan rahoto.